أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi da matan gidansa da sahabbansa ma baki ɗaya. A daidai wannan rana, ranar Talata, 29 ga watan Rabi'u Thani, hijiran fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1447 na hijira, wanda yake daidai da 21 ga watan 10 miladiya shekara 2025. A daidai kuma wannan wuni kusan goshin sallah azhar, ina son ɗan yi wani shimfiɗi ko bayani akan title da na rubuta cewa menene gaskiyar lamarin, wanda ina so in yi magana ne akan littafin Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu ta'ala, Allah ta'ala ya masa rahama. Munasabar bayanin, ɗazu nake jin ɗaya daga cikin wani wanda ba wai ɗalibin dakta ba ne, sai dai kawai baya da bambanci da sauran masu jin karatu, yake bayani lokacin da yake magana akan littafin marigayi, Allah ta'ala ya masa rahama ya sa aljannar firdaus ci mako masa, malamin Malam Jafar Muhammad Adam, yake cewa wasu saboda munafurci, imma saboda munafurci ko hasara, ya sa sun ƙi su buga littafin. Yau rasuwansa shekara 10, ya ambaci sunan su malamai masu daraja, yake nuna cewa kamar hasada su ce ya sa ba a buga littafin ba. Allahu a'lam. Wancan bani da masaniya a kai, hasada su ce, matsala aka samu, Allahu a'lam. Ni ba zan ce komai akan littafin Malam Jafar, musamman littafin tafsirinsa da yake magana, amma zai magana akan littafin da shi wannan bawan Allah yake magana a kai. Kusan yana martani ne, duk lokacin da zai martani sai ya yi cin mutunci, munafiki, waye da ko wasu maganganun da ya faɗe su wanda yanzu ba mahallin su ba ne, ko kuma zuwa anjima zan zo in taɓo su. Me ya faru ba a buga littafin dakta ba har yanzu? Bayanin da yake, imma munafurci, imma hasada, shi yasa an kala wani ya zai ji ci batun buga littafin dakta, amma har yanzu shiru kake ji. To alhamdulillahi, kamar yadda na faɗi, wanda shi ma kuma ya maimaita amma a babin ko izgilanci ko wani abu, Allah ta'ala alam, cewa ni aka wakala ni in jagoranci batun yadda za a fidda littafin dakta. Allah ya masa rahama. Mun yi zama a majalisi da dattawa da sauran malamai masu karantarwa, aka ɗaura min nauyin. To kasantuwar da ni ɗin da waɗanda aka haɗa ni da su duka ba mu san yaya ake ga littafin ba, ba mu san waye yake abin da gwara ni ne ma zan ce na san wanda yake aikin. Lokacin da muke karatu a littafin, ni da shi mai maganan bai ma sana karatun ba, don shi ba bai ma taɓa tandin karatun ba zan iya cewa. Muna karatun na san wanda shi yake aikin littafin, kuma dakta a wasu nasaba yakan yi magana a kansa. To sai bayan mun tashi zama, sai na ɗaga waya, sai na kira shi, wanda yadda muka yi da shi insha Allahu ta'ala za a yi, saboda maganan wannan bawan Allah, shin gaskiya ne, munafurci ne, kamar yadda kullum ya tashi kan ce ni munafiki ne, ni mai hasada ne, shin munafurcin ko hasadan ya saba buga lissafin dakta ba, ko kuma yaya? Kafin in ci gaba da bayani zan kira shi wannan bawan Allah. In na kira shi zai mana bayani, domin shi yake aikin littafin. In ka tambaye shi, shi da ka yanka shi bai san waye ma yake aikin littafin ba, amma ni na san mai aikin littafin. Zan kira shi zai mana bayani mu ji shin ya aka tsaya, me yake faruwa ne, shin shiru aka yi kamar yadda shi yake zargi ko yake faɗa ko yaya. Za mu ji insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullah. Ya Sheikh. Na ce, Lala ina so za ka mana bayani ne na hakikan abin da yake faruwa game da littafin ta insha Allahu ta'ala. Amma bari ina ƙoƙarin in sashi a hands-free wai saboda ko magana za ta fito da kyau. Bari in gani. Assalamu alaikum. To ban sani ba ko ana ji. A'a, to. Dala, ba ni wannan mana. A yi haƙuri, yanzu na so in kira shi wanda yake da hakkin buga littafi ɗin. Duk da na kamar wayan tana so ta yi matsala. Ban san wannan ba, bari in gani. A yi haƙuri, bari in ƙoƙarin in connecting mu gani ko Allah zai sa ya shiga. Na dai samu shi ne abin nan ɗin. Masha Allah. Yawwa, to yanzu kan. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh. To. Subhanallah. A yi haƙuri da Allah. Yana ɗan jona. Ba ni wayan cajin phone ɗin nan. Ba ni wayan cajin wannan landline ɗin. A ba ni wayan cajin landline. A yi haƙuri, ina so in kira shi wanda aka ba shi aiki ko kuma wanda shi ne ya yi aikin littafin nan ma Dr. Idris Abdulaziz. Allah ta'ala ya masa rahama, saboda mu ji me ake ciki. Shin kamar yadda shi wannan bawan Allah ya faɗa, munafurcin da hasadin da ya saba faɗa ne ya sa ba a bai littafi ba, ko kuma akwai wata matsala ne, shin daga gare ne ko kuma daga wane ne? Insha Allah ta'ala yanzu zan haɗa shi zai shigo mana. Dan ya yi ta magana, ya yi ta maganganu cewa ikhlasi na na ƙarya ne, abin da yake faɗi. Abubuwa da akwai wasu abubuwan da inda zan faɗe su masu saurare za su ga cewa shin hasadanci ni ina mai hasada ɗin ne ko kuma a'a zalunci zance ne irin nasa. Kuma insha Allah ina ganin za mu zo kan wannan. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa, to alhamdulillah. Ya Sheikh Dala, muna sauraron ka, ko da ka mana bayani me yake faruwa game da littafin dakta, me ka sani, sa'annan kuma tsakanin da kai me ya faru game da littafin?
Na'am. Da farko, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Dala, masu kallo, in har ba sauti sai kuma na magana, in kuma akwai sauti to shikenan.
Sunana Haris Muhammad, ɗalibi ga Sheikh Dr. Idris Abdulaziz rahimahullahu ta'ala.
Amin sun
Abin da na sani dangane da abin da ya shafi littafin dokta shine baki ɗayan littafin dokta tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi, ni ne wanda na tafa shi. Mukan zauna tare da shi dokta yana mun shifta, ni kuma ina rubutawa a wuraren da ake buƙatar a kawo aya ko hadisi, sai mu ɗauko shi sai a saka shi a aka kammala littafi. So to bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwar shi dokta, Lallai mun yi magana da Sheikh Malam Ali akan cewa ya za a yi batun littafi ɗin, akwai ɗan gyare-gyare na ɗab'anta wanda ake so a zauna a gyaggyara su na kurakuran rubutu, wanda mai rubutu ko da ma rubutu ne mutum yake yi da hannu da biro, wani lokaci yakan yi kuskure, abin da yake so ya rubuta daban, abin da hannun shi zai rubuta daban. To haka shi ma a tsarin kwamfuta akan samu typing errors. To lallai wannan littafi akwai irin waɗannan kurakurai a ciki, wanda shi Malam Ali bayan rasuwan dakta ya mun magana a kai cewa ya za a yi a zauna a gyaggyara su. Lokacin na ce masa insha Allah za mu samu lokaci mu zauna din. To hali bai samu muka zauna din domin a yi wannan gyare-gyaren ba, kuma mu tattauna akan ya za a yi gyare-gyaren ba. To sannan a karo na biyu ya sake tuntuɓa na akan cewa ya za a yi batun littafin nan, mutane suna mishi magana akan suna son su samu kwafi na wannan littafi. Ya ce masa insha Allah zan zo in same shi. Shi dai ban samu dama ba, sai ƙarshe da muka yi da shi, shi ne ya sake buga min a karo na uku. Lokacin kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabe ni bani da lafiya a lokacin na kwance. Muka yi magana da shi, na ce masa insha Allah tabaraka wa ta'ala in Allah ya bani sauƙi zan zo same shi domin mu zauna mu tattauna mu ga yadda za a iya yi waɗannan gyare-gyare domin a fuskanci menene abu na gaba na abin da ya shafi buga littafi din, domin mutane su samu kofi din su amfana da shi. To wannan shi ne a taƙaice. Ban san ko kuma akwai wani wajihi na baya da za a sake don ba da amsa a kai.
To, jazakumullahu khairan ya Sheikh. Ɗaya tambaya ita ce kamar kiran ka na baya ɗin nan wanda muka yi, wanda na yi, kana ganin zai kai kamar muddin kamar kwanaki nawa ko sati nawa misali?
Gaskiya ina ganin zai iya fin wata ma gaskiya. Zai iya fin wata guda ma.
Yawwa.
Eh, zai
Yawwa, zai fi wata guda. Yawwa.
Ina kwance ma ban da lafiya a lokacin, insha Allah da zan tuntuɓe ka daga baya.
Yawwa.
Lallai zai iya kai wata guda ko sama da wata guda.
Yawwa. To alhamdulillah, ya Sheikh, kusan abin da ya sa na kira ka, akwai wani bawan Allah wanda ya fito yake cewa kamar yadda wasu malamai masu daraja, duk da suna da kurakurai, wanda mu a wurinmu akwai abin da suka mana wanda gaskiya ba mu ji daɗi ba, amma ba zai fidda su daga layin manya-manyan malama ba. To sai fito yake nuna cewa kamar su ma da hannunsu ta wajen ƙin buga littafin marigayi na tafsiri Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya masa rahama. Wanda ya faru wanda shine wani majalisi a Bauchi yake ƙoƙarin ya faru cewa dakta ya rasu, amma kuma duk da bai kira sunansa ba dai majalisin yake nufi cewa dakta ya rasu, amma kuma ba ta har yanzu ana so munafurci fasada ya sa an ƙi a buga, an wala wani, amma shiru kake ji. Eh, wai shiru kake ji, ba wani magana. Kuma ni na kai aikin littafin nan, kuma na tuntube ka bayan rasuwansa, sa'an nan kuma wata ɗaya da ya wuce na sake buga maka waya a lokacin baka da lafiya, kace mun Allah ya baka lafiya zaka tuntube. Sai aka waye gari kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai baka izini ba a lokacin. To sai yau ne ma da jiya na ga yayi program ko yau da safe, sai ji bai din barin tuntube ka dai mu kira ka saboda ka musu bayani. To wannan kusa kasudin kiran ka kenan ya Sheikh. In ta kama ka yi to ka mu zo mu zauna ga ka su ganka, za mu yi haka insha Allah ta'ala.
Ba da ba ne insha Allah.
Yawwa, in ta kama.
So dan faɗa a nan shi ne.
Na'am.
Yana da kyau duk abin da mutum zai faɗa ya bincike a kai.
Gaskiya ne.
Wannan littafi na shi dakta, Allah ya masa rahama.
Na'am.
Babban manufarsa a kai shi ne wato ainihin a yaɗa shi don mutane su amfana, musamman akan abin da ya shafi gyararraki na aƙida.
Haka ne.
Wanda ya yi maganganu akan aƙida da yawa a ciki. To kaga mu ba mu da hurumin a ce wai mun daƙile shi ko mun hana fitansa ko kuma cewa ba masu a fitar da littafi. A wannan ba shi ne manufan ba.
Wannan na kamar suna ce mai mic ya Sheikh, na kamar sun ce mai mic yana ɗan cracking. Yala, bari saka earpiece.
Saboda hala ya bari saka Bluetooth, ina ganin shi zai fi ba mu abin da muke buƙata. Kafin ka ci gaba da bayani, sakan ɗaya, sakan ɗaya kawai. Insha Allah ta'ala zan saka kunce sakan 2, saboda ina sa Bluetooth ɗin ina ganin kamar zai fi ba mu abin da muke buƙata insha Allah.
Na'am, jawabi.
Yawwa. Insha Allah ta'ala. Na'am. Yawa dalla in har ma yana yi, in har ana ji dalla sai amma magana in yanzu ya gyaru, don wasu ce sound ina crack. Na'am, ina jin ka, ci gaba ya Sheikh. Ana ji kuwa? Assalamu alaikum warahmatullahi ya Sheikh. Dala ku ɗan mun afuwa, bari in bashi namba ya kira saboda wannan wayar da take hannuna tana da abun nan. Bari in bashi namba ya kira saboda mu ci gaba. A lokacin da muke program ɗin na san zai shigo yanzu da lokacin azahar ya shigo, amma da Allah mun afuwa, ɗan cire mun wayar na ake. Ɗan cire mun a pin. Assalamu alaikum. Ummun yara, zo ki cire mun wayan ki a pin. Allah ɗan mana afuwa. Ban sani ba ko ana ji yanzu. Ina son bashi waya namba sai ya kira ni abin nan. Ɗan cire mun a pin. Shine number ne. Number, kusan number. Allah ɗan yi haƙuri. Har yanzu babu sound, kuma an ce fa akwai sound yanzu. Kuma an ce akwai sound. Assalamu alaikum ya Sheikh. Na ce, da Allah ka taimaka mun, wannan waya na da ban sa abin nan ba, zan baka namba ɗan kira ni a ɗan musu bayani don ashe duk wani ba a ji. In muka zo muka gama zan kira ka insha Allah. Da Allah ga number da zaka ɗan kira ni, baka namba. Yawwa. Yawwa, shine 080 39 19 77 49. Yawwa, Allah sai ka ɗan kira ni ta shi. Yawwa. To, yanzu insha Allah Sheikh zai ba shi wata wayan za a ji sauti da insha Allah ta'ala. Saboda ina ganin ma da dama zan so ya ƙara mana bayani saboda a ji bayani da kyau. Yana da muhimmanci. Yana da muhimmanci. Na ga wani ya sa number na to. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullahi Sheikh. Yawwa, to alhamdulillah, yanzu da Allah ana ji sai a mana magana. Da Allah Sheikh zan ɗan gurguje.
Kaɗan ce ka mana, kaɗan dawo da bayani amma a gurguje, me ya faru? Dan ɗazu sun ce ba sa jin sauti, wata waya da ke amfani irin landline ɗin nan ne. Eh, game da littafin a gurguje da Allah. Wala mutane ana jin sautin sai a ga mana.
Da farko na ce wata ainihin suna na Muhammad Haris ya kuma ɗalibi ne ga Sheikh Idris Abdulaziz shi rahimahullah.
Na'am.
Sannan littafin shi na ainihin Miftahu Talib shi ne wanda na tafa mishi littafi ɗin tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Sannan mun tattauna da shi a Sheikh Mahari a karon farko bayan rasuwa Dr. Idris Abdulaziz akan cewa ya za a yi a zauna a fitar da littafi ɗin domin mutane suna buƙatar su samu kwafi a hannunsu. A lokacin muka zauna da shi akan cewa lallai akwai kurakurai da suke cikin littafi ɗin, kuma kurakurai ɗin shi ne abin da ya shafi rubutu wanda yake na tafin errors wanda ake buƙatar a zauna a gyara su. A wannan lokaci ɗin muka yi da shi cewa zan tuntuɓe shi daga baya, ba bai samu ba. Ya zo ya sake yin magana daga baya ila yau, amma dai aka samu tsawon lokaci, nan ma dai ban samu lokaci na same shi ba, wanda shi kuma wannan shi ma akwai uzuri ne da ya faru saboda ita laptop yana da amfani da ita ɗin ta samu matsala, screen ɗinta ya fashe, kuma screen na aka ce ba a samu a nan ba sai a Lagos. Da aka ya ɗauki lokaci wajen da a gyara ta. Yanzu da kwamfuta da kuma kwafin littafi ɗin don mu tattauna da shi a kai. Buga mun waya lokacin kuma ba ni da lafiya, ke ƙara min magana akan cewa ya za a yi batun gyare-gyaren littafin malam domin a fitar da shi kuma mutane su amfana. Lokacin da ce mishi insha Allah in Allah ya bani lafiya zan zo in same shi sai mu tattauna a kai. Shi ma dai Allah da ikonsa ban samu ba, har ya sake tuntuɓa na a kan littafi ɗin kenan da safe. Wannan shi ne abin da ya faru tsakanina da shi akan littafin.
Sheikh Malam Haris, ko da na saka wanda suna faɗin makasudin ma wallafa littafin, ko da ka mana.
Yawa, manufar littafi ɗin shi ne kamar yadda shi rama kusan zan ce bayan shi gaskiya babu wani mahalukin da ya kai da sanin da yake cikin littafi ɗin da kuma manufofin malam na rubuta wannan littafi.
Masha Allah.
Babban manufa da ke tare da rubuta littafi ɗin shine wato yanayin da aƙida ta lalace na mutane. Haka wannan littafi ɗin kamar gyara ne na aƙida ga al'umma domin su fahimci aikin aƙida na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda suka biyo bayan tawa. Wannan shine babban makasudi na rubuta wannan littafi ɗin. Sannan kuma ka iya cewa wannan littafi na dokta kusan kulasa ce ga baki ɗayan ta da'awarsa ga baki ɗaya. Domin duk wani abin da fahimta ce shi dokta abin da ya fahimta na addini a bisa fahimtar magabata to yana nan a cikin wannan littafi.
Masha Allah.
Ya sanya shi. Haka duk wani matsala da yake da fahimta a kare addini to ya saka shi a cikin wannan littafi. Kamar da ya shafi a kare ɗin da kuma ya shafi matsaloli na biyu wanda aka samu saɓani a kai, duka ya faɗi matsayinsa a ciki. To shi ne ma ya sa ya ce muna magana da shi ke cewa yana ganin zai mai da littafin ma kawai ya zama wata ainihin a sa masa suna da sabon ɗalibi. Da ɗalibin kawai ba shi shi an da shi ne asalin sunan littafi.
Na'am.
To ganin cewa ɗaliban ilimi wanda ya buƙatar matsala san matsayi a kan ta bayanin ta a taƙaice don kana buƙatar kuma ka ƙara ga littattafan da za ka koma gare su.
Na'am.
Ka ce to za ka ga kuma sai mai sunan shi da ɗalibi da musamman an-najat.
Na'am.
Wannan shi.
To Malam Haris, a dai haƙuri ne. Lokacin da kuke aiki littafin nan, ka san yana.